Na tuba. Ba wai don wani abu na daina, kuma ba wai don wani abu ni na ga abin da na gani Allah. Ina da imani, ina da imani na sani, kuma Allah imani ne na yi. So akwai wanda suka zauna da ni wata 4 da ya wuce, sun ji ina cewa ba na son yawan tafiye-tafiyen da nake, ina so in zauna kusa da mahaifiyata. Har ga Allah duk wanda ya sani ya san cewa mahaifina akan cinya ta ya rasu, kuma mun yi rabuwar mutunci da mahaifina. Eh, so kuma abin da ya dawo da ni gida, na ce zan nemi mahaifiyata tsohuwa ce. Ina so in kula da mahaifiyata, in zauna da ita, ko ita ta rasu, ko ni in rasu, a cikin biyu za a yi guda ɗaya. Abin da ya sa na saduda, Allah na bar wannan rayuwa, sabida maraici na da kuma ƙaramin ƙarfin da muke fuskanta da ni da ƴan uwana. Ko shiga bariki na da na yi sai dan dole, ƙoƙari na in na fita ya za a yi in je in samu in ba su faranta musu, duk da na san cewa duk bakin da Allah ya tsaga bare ana sha abinci ba. Wa umma in ba su, wa umma kar in ba su, tunda Allah ya yi su dole ya ba su abinci. Allah yana haifar dabba a dokar daji ma, kuma ya ba ta abinci ya tsare ta, ya tsare mata 'ya'yanta. To ina ga iyayena da suke jihar Jigawa, garin da ba a shigowa ai tashin hankali. Allah zai ba su abinci, Allah zai riƙe hannunsu. Ni ban wai musulunta ba, ban wai dawo gida ba, kan na cuci wani ko na zalunci wani ko a haɗa baki da ni a cuci wani. Allah in dai na yi haka ne don na cuci ƙasata ko na cuci jihar da nake, Allah, Ubangiji Allah, Allah, wannan rayuwar da nake ka la'ance ni sau uku, in na mutu in tafi gabanka a matsayin kariya, jaka, 'yar wuta, khalidi na fiya abada, da tunama na har abadan duniya in dai na musulunta dan na cuci wani a duniya. Ni zuwa na Lagos Allah ya samu Islama da kuma wata nutsuwa da take zuwa mini. Ina ta ganin abubuwa da yawa. To na yi gwagwarmaya da yawa, amma ni ma ya kamata malaman jihar Jigawa da masu karanta hadisin jihar Jigawa da kuma sarakan jihar Jigawa da kuma sarki na da kuma gwamna na da kuma dubuti gwamna na Aminu Rola da kuma waɗanda na kamfen da dama a jihar Jigawa irin su Halan Kazaure da dama dai haka na yi kamfen. Ina son harkar siyasa a duniya, kuma ina son siyasar Kwankwaso, kuma ina son siyasar APC ƙasata. To amma kamata a ce duk duniya babu inda ya kai Zamfara garin musulunci. Wannan bidiyon inda ya kai jihar Zamfara, nan sarkin musulmai yake. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Ya kamata a yanke mun hukuncin da ya dace da ni. Eh, ni musulma ce. A duba ni sarakan jihar Jigawa, gwamnoni, ministoci, me yasa ake tsangwama ta wa rayuwar da na ce na daina ta, ina jin tsantsanin ta. Wallahi ina jin tsantsanin rayuwar bariki. Wata 2 da suka wuce zuwa 3. Ko wani abin na yi da namiji, ina karkarwa zan je in nemi ruwa in yi wankan tsarki. Sallaya ta duk wankan da zan yi sai na wanke ta. Hijabi na da nake ibada da shi duk wankan da zan yi sai na wanke shi. Kuma azumi ya zo wata tsafta ta zo mini wadda ban san ta ba. To amma kamata ni ma a duba ni a min adalci, a kuma yanke min hukuncin da ya dace da ni, ba ran ki ansari ba. Allah ka gani babu ƙasa da nake so sama da ƙasar jihar Jigawa. Saboda mahaifiyata tana jihar Jigawa, dukkan abin da na yi da in faranta mata ne Allah bai yi ba. Da shi yau zan mutu, ashe ni ce zan mutu in bar mahaifiyata.
A'a, ba za ki mutu ba. Ya za ki mutu?
Allah mutuwa zan yi. Allah ga rahimu.
Yanzu wani fata za ki yi? Kin ce kina buƙatar wani wanda zai aure ki ko da na kwana ɗaya ne ko sakan ɗaya. Wani kira za ki ga masoyanki? Misali ba za a rasa wanda yake son ki wanda zai iya auren ki a yanda kike ba, tunda kin riga kin tuba kuma kin ce tuban da kika yi tuban tawbatan nasuha ne tsakaninki da Ubangiji ne, kina jin tsoron sa.
Wala nakashashe, wala wanda bai kai ba, wala ƙasƙantacce. In dai akwai kalmar musulunci a bakin shi, Allah ka tabbatar min da shi ne mijin aure na. Allah ka kawo min mijin aure ko na sakan 5 ne. Allah yanda na faranta maka. Lokaci bai ƙure ba, guri bai ƙure ba, na ce na daina wannan rayuwar. Na daina ta Allah. Guri bai ƙure min ba Allah, ni ma ka cika min buri na. Allah ka sa in yi farin ciki a rayuwar duniya.
Allah, duk wanda ya fito ya aure ni a yanzu, ko bai kwanta da ni ba, ya gama mun komai. Ko bai yi wani rayuwa ta aure da ni ba, zan ji daɗi a raina. Zan san an mutunta ni, shine gatan da za a mini a yanzu. Duk wanda ya fito ya aure ni jihadi ya yi, kuma musulunci ya taya. Kamar ya fito ya taya annabi yaƙi ne. Allah. Allah, kai ka halicce ni ma baiwarka ce. Ka ga yadda rayuwa ta ta yi Allah. Allah, ka kawo min wanda zai yi jihadi ya aure ni ko na sakan 5 ne. Allah, ka kawo min wanda zai yi jihadi ya aure ni ko na sakan 5 ne. Allah, ka kawo wanda zai aure ni ya sallace ni in na mutu. Ya kama kunne na ya ce Allah ya ji kanki da gafara wance. Shi ne suturar da nake so Allah ya muni, ita kaɗai nake nema. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wannan ƙarin haske ne game da ƙarya da ƙage da sharri da wasu ƙarfi da yaji sai sun shafa wa tafiyar matasa baƙin fenti. Kamar yadda na ji malamin zanga-zanga ya daddanna ashar su cetan su ɗuɗɗura ashar da ire-iren su, wanda suna nuna irin wato tuhume-tuhumen da ɗan Bello ya yi kamar shi ne manufa kuma ƙashin bayan tafiyar matasa, wanda su a karan kansu sun san ƙarya ne, amma suka da laifin wannan guts ɗin suka yi wannan sharrin don su cimma manufarsu. Babu laifi a yi clarifying. Wato tun daga lokacin da aka fara wannan movement har zuwa yanzu, wato ultimate goal ɗin wannan tafiya a bayyane yake kuma al'umma sun sani. Shi ne al'umma gabaki ɗaya a san ciwon kai, musamman matasa wanda su ne ƙashin bayan al'umma. Kowane matashi ya zamto yana da manufa. Ka yi karatun addini, ka yi na boko, ka yi sana'a, ka guje wa shaye-shaye. Idan al'amarin zaɓe ya zo, a tsaya a zaɓi wato jajirtattun mutane wanda za su gina al'umma, su gina ƙasa, tattalin arziki ya haɓaka, al'umma su samu abin yi. Domin da yawa daga cikin mutanenmu ba ragwaye ba ne. Wato system ɗin ne, wa'annan azzaluman ne suka lalata komai, shi yasa al'umma suka shiga wannan cikin mawuyacin hali. Wannan yana ɗaya daga cikin ultimate goal na wannan tafiya. Amma ka zo ka alakanta wannan al'amarin ka ce wai shi ne manufar wannan tafiya, ba ƙaramin zalunci ba ne. Kuma abu na biyu, tun da aka fara wannan tafiya, tun daga lokacin kowa ya san faces ɗin da suka fara wa'annan tafiya ɗin, har subsequently da aka zo aka yi unveiling wasu fuskoki, kowa ya san irin su. Ban tunanin akwai fuskan ɗan Bello ma da ta yi appearing tun daga waɗanda suka fara ɗin har waɗanda aka yi unveiling subsequently ko na makamancin haka. Ma'ana, duk wani wanda yake da ra'ayi, yake da kyakkyawan fatan a gyara, yake tausayin al'umma, ya damu da halin da al'umma suke ciki, kusan zan iya cewa wannan shine ainihin manufar wannan movement. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to lallai ba za ka sanya shi a ciki ba, ba kuma shine manufar ba. Wannan tafiya, wannan movement ta tafiyar matasa, tafiya ce ta ƙunshi mutane dubunnai, ɗaruruwa, miliyoyi, wanda ba komai ya haɗa su tunanin su wuri guda ba sai wannan manufofi da na ambata a baya. Ko da a ce shugaban wannan tafiya shi ya fito ya yi irin wannan tuhume-tuhume da Ɗan Bello, ba za ka ce wannan shine manufar wannan tafiya ba, za ka bar mushi magana shine shi kaɗai ko wani abu makamancin haka. Saboda haka irin wannan bayanin akwai buƙatar a yi shi ɗin ko babu komai, li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai yi zargi, wanda zai yi zagi, wanda zai yi ƙazafi, wanda zai yi duk wani abu, ya yi shi ala basira, ba wai ya yi shi a bisa rashin sani ko jahilci ko wani abu makamancin haka ba. Dama baka buƙatar ka gamsar da kowa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul haqqu min rabbikum, ita gaskiya in ka faɗe ta kawai zaka kaɗa kanka ne kai gaba. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah kuma ya ba mu ikon aikata daidai, Allah ta'ala ya dada mu, ya dada ayyukan mu, Allah ta'ala ya tabbatar da diga-digan mu akan abin da yake shine zai kuma yarda da shi.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi wal muslimat. Hausawan mu na Arewa. Ina ba da gaisuwa gaba ɗaya ga dukkan Hausawan mu musulmi. Da musulmi ne kawai gaisuwa, ba da kiristan ba, kuma ba da kahiran mu ba. Da akwai kahirai akwai kiristan, to ba namu. Ni musulmi nake wa magana, wannan magana akan musulmi nake yi. Shin wai mu Hausawa, don Allah da Annabi Allah, mu a ɗan daba wajen mu ko ba mu da? Tsakanin Kano, Sokoto, Zamfara, Maiduguri, duk inda Hausa suke, mu da ɗan daba ko ba mu da? Ko mu da ɗan daba na baki kawai? Can na dabanci yake tsakanin mu can wa mu wa mu. Mutum ya ɓaci uba ka ɓaci uba ne. To ga inda ya kamata a bar dabanci daba ɗin. Nan abin da ya faru shekaran jiya aka kama wasu mahorauta. Daga su 20 da wani abu. Zahiri mutum 17, 16. Ga Hausawa muna gudu ana kama su, ana yankewa, ana samu su da su. Har aka kai su ƙone, kowa ya gani arewa. Har yau ƴan daban mu na arewa ko ya youth ɗin mu na arewa ba su samu ƙabila iddi wanda za kashe ko guda. Ina amfanin rayuwar ƴan arewa mu? In manya sun hana mu yara ba mu nan ba ƙoƙari. Mu ɗan taɓa mana, ƴan ɗan taɓa yanna a gane an taɓa. Ni Alhaji Musa nake, ni kwaɗo ga magana da oke ne.
Shugaban Hausawa, ni da shugaban Hausawa. Na yi nake shugabancin Hausawa, na ba Hausawa 'yanci da duk ƙabilar Ebira ya bugi Bahaushe, to Bahaushe hirama kan ne aka kawo shari'a inda yake. Duk kabila ya bugi Bahaushe, ya mari Bahaushe, ko mace ta mari Bahaushe, in bai rama ba ni ce aka ni ka bani wannan Bahaushe. Ayi na bana bana yake mutuwa, na baɗi kuma sai baɗi. Na bana bana ne kuma na baɗi sai baɗi. Wallahi na yau yau ne kuma gobe sai gobe. Ni shekara ta 45 a cikin kuke ne ina shugabancin Hausawa, amma wallahi duk Bahaushe da aka kawo ɓanna na ce shi rama. Ba wai akwai yana a kwaso a tawo inda muke musamman za a yi wannan abin naka cutar ta yawa. Ya ƙware don Allah ku zabura. Akwai ya yadda inda suke an samu mutum ko 50 aka kashe ko 100 sai su ji zahin abin da aka yi musu. Wassalam, huta lahiya. Masu bani ansa su bani.